Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka sani dai, sunana Nuhu Shehu Kajiji. Darasin mu a yau, zan nuna muku yadda za ku canza business category daga agent zuwa merchant domin samun bawa wato BO loan akan abin da shafi Moniepoint. A da yawa mutane suna cikin agent ba merchant ba, haka su Moniepoint a halin yanzu ba su buɗe ba loan sashen agent ba, sai dai merchant. Don haka duk wani agent, ko in ce duk wani mai POS da kuka samu a matsayin agent, to ana buƙatar ku canza shi zuwa merchant kamin ku yi apply na loan na Moniepoint. Saboda idan ba ku canza ba, to tabbas ba zai yi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon mu. Da farko za ka ce ma shi BO ɗin ya turo maka da hotuna guda bakwai ko kuma shidda a taƙaice. Da bakin shidda na zuwa bakwai. Zan nuna muku yadda yanayin hotunan su kamar haka. In ka shiga kamar haka, gashi nan Bello Dikko na ce turo mini, ga account number na turo min, sannan kuma ga hotunan da zai turo min. Kaga wannan mai suna kan waya na misali, gashi in ka shiga ka buɗe hotunan, ga yanayin yadda aka ɗauka hoton. Kun gani ko? Kun gani ko? Haka za ka yi ka ɗauki hoto yadda ya kamata. Misali, gashi na ɗauki hoton. To a daidai wannan lokaci abin da aka buƙata, sai ka fito, sai ka ɗauki account number shi kamar haka. Sunan shi Dikko Bello. Yanzu sai in fita, in na fita kamar haka, sai in shiga cikin hoton, ko in ce sai na fara sauke hoton kamar haka. Sorry, ban sauke hotunan ba. Ga hotunan zan sauke, ga su. Gashi na sauke wannan, suka saving ɗaya, na saving biyu, uku, huɗu, biyar. To gwada bai turo, amma da bakin shi zuwa sama aka ne, sai ka yi back, sai ka koma cikin Chrome browser kamar haka, Chrome beta nake amfani da ita wurin login na wannan application ɗin na Moniepoint biyar. Yana buɗe haka kamar haka, sai ka shiga shi Moniedesk, gashi Moniedesk. Dama ana shi ne sai Moniedesk kamar haka. Zan tura link a description ko kuma a comment na farko domin wanda bai da shi sai ya same shi. Daga nan sai ka saka username da password ɗin da ake amfani da shi wurin buɗe BRM account ɗinka. Misali, gashi na shiga, sai in na login, gashi nan zai buɗe. Yana buɗewa kamar haka, zai ban damar create ticket. Gashi nan, sai ka tuna ka sa business loan, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan na taɓa business loan kamar haka. Ina taɓa shi kamar haka, ga nan tana searching nan, sai mu jira ta kammala searching. Tana kammala searching kamar haka, sai ka taɓa domin tafiya mataki na gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Ina ganin akwai matsala network. Yauwa, sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓa kamar haka, za ka ansa BO classification of the, gashi nan, shi za ka taɓa, gashi nan kamar haka. Gashi nan taɓa kamar haka, yana hawa, sai ka jira nan, gashi nan yana searching, sai ka jira kammala searching. Ina kammala searching, sai ka shiga mataki na gaba. Yauwa, gashi nan ga shi ne, gashi nan, sai ka shiga confirm. Wannan Moniedesk ne, sai ka shiga nan mu open customer list kamar haka. Kana shiga, to idan biyu ne sai ka taɓa nan biyu, gashi nan. In ba naka ba ne sai ka taɓa others. In biyar ne sai ka taɓa biyar. In kuma kai ne za ka gyara, sai ka taɓa wannan self ɗin nan. Daga nan ina kammala searching nan, sai ka shiga ka sa account number wanda za ka wa wannan gyaran. Idan biyu kana misali, gashi nan, sauran biyu na sa account number shi kamar shi. Gashi nan na fasa account number shi kamar haka. Gashi nan ya to Dikko Bello, sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓa kamar haka, sai ka je ta buɗe mataki na gaba. Yauwa, ga nan, sai ka shiga nan ka sa log and escalate kamar haka. Kana taɓa kamar haka, sai ka taɓa nan ka sa yes, escalate issue kamar haka. Gashi nan, idan ka taɓa kamar haka, sai ka jira ta buɗe. A daidai lokaci sai ka rubuta account name ɗin shi wannan, sunan shi Dikko Bello ko, sai ka sa account name, gashi account name Dikko Bello. Sai ka taho nan account number gashi nan. Dama na copy ɗinta, sai ka paste ɗinta. Ka gani ko? Ga account number, shi kenan. Sai ka taho nan wurin files ɗin nan, sai ka shiga, gashi nan files, click file to upload. Kan shi kamar haka, sai ku dai buɗe. Gashi nan a photos, gashi nan photos. Kana taɓa kamar haka, shi ma sai ku dai buɗe. Yana buɗewa zai kawo ka cikin hotunan. Ga hotunan nan a taƙaice, sai ka zanna ka zaɓa. Gashi misali ɗaya. To dannewa za ka yi domin ka zaɓe su da yawa. Gashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Aƙalla hoto ya kai shidda, amma kawai zai amfani da biyar ɗin nan. Gashi nan sun hau. Suna hawa, sai ka danna nan, ka taɓa shi nan ga ka taɓa shi kamar haka. Kana shiga to ka danna select kamar haka. Kana danna kamar haka, za ka jira ya buɗe. Gashi nan a yauwa, a yau lokaci sun ce this case has been forwarded to the business loan teams who are expected to resolve it within 36 hours. The target solution time is Monday 17 August 2026 at 2 p.m. Kamar sun kace sun tura kuma waɗanda adda alhaki da kula da wannan, wato loan kenan, team na loan kenan. Sun kace ana tsammanin wannan matsalar ta warware cikin awa 36. Sun kace lokacin da suka tunanin wannan matsalar ta ƙarƙare ko cikin ta nisa shine ran Monday 17 ga watan August 2026. Yau kuma muna Alhamis na nawa wata yau? Muna Alhamis 14 wata, 14 watan August. To haka insha Allah zuwa 17 watan August za ta warware. Daga 14 watan August zuwa 17 watan August ina ganin kwana 2 na zuwa 3. To daga nan sai ka biyu take kamar haka. Ballantana ma wannan matsalar ba ta ma kai wannan lokacin insha Allah. Kana da view ticket. To a daidai wannan lokaci gashi sun ce 14 August aka tunani, ko da abin ya tsawo. Yau an ƙirƙire shi 14 August 2026 ƙarfe 7:34. Don haka duk lokacin da sai ka yi copy link ɗin nan, gashi nan, ka yi copy link. Wannan link ɗin za ka iya zama biyu shi kamar haka, saboda ya samu ya riƙe link ɗin duk lokacin da misali za a iya tura shi irin customer support su bincika idan canzawa ta yi ba tare da kai ka koma cikin wannan ka duba ba. Idan kuma ba a samu damar haka nan, kuma kai za ka iya koma ka duba kanka, sai ka shiga nan view conversation. In ka shiga view conversation ɗin, za ka ga cewa gashi an fara maka magana a kai. Misali gashi, to a daidai lokaci nan za su yi maka magana a kai. Waɗanda ke aikin za su ci maka suna nan suna gyarawa ko kuma sun gyara. Za sun ci issue resolve, suna kammalawa shikenan, sai ka ci gaba da cika mai ɗin kamar yadda ya kamata.